Zagon ƙasa ne yake faruwa.
Oyoyo, mutanen Lagos. Amma me yasa baka bari na ɗauko ka ba? Wai ɗauko ka?
Allah dai ya sa baki fita ko ina ba.
Ban fita ba. Ai da na fita kai ma da ka ji mummunan labari. Amma wallahi dai na gaji. Wallahi na takura da yawa. Ka san bana son zama waje ɗaya. Na saba zirga-zirga.
Ai gara haka. Dan da kin fita komai zai iya faruwa. Na gaji.
To bari na kawo maka abinci.
Zan wuce gida ne dan a gajiye nake. Dawowar kenan na ma yi alƙawarin zan biyo in ganki, shine dalilin da yasa.
Shine gun bara ka shiga ka huta ba dan ka gaji?
Na yi ma Hajiya alƙawari yau a gida zan kwana. Don haka in Allah ya kai mu gobe zan zo.
Zagon ƙasa sirrin zuciya yau so na kai.
Shikenan yanzu ka dawo daga tafiya ba za ka kwana ba. Za ka je gidan Hajiya ka kwana.
Kar ki damu, akwai labari. Amma gobe in na dawo za mu fita sai mu tattauna.
Amma fa ko minti 15 baka yi a cikin gidan nan ba.
Assalamu alaikum. Malam Mubarak. Na san baka san nan. Ma'aruf ya kwana kawo maka wannan.
Ma'aruf nawa?
Eh shi.
Kai. Ka ce masa na gode sosai.
Ba Ma'aruf ya kwana. A kwantar da hankalinka, ba zan ƙwace ba. Sai dai in ƙara maka irin su ko waɗanda suka fi su idan har kai min abin da nake so ka min.
Ni? Wani irin aiki ne kake so? Wannan ɗin wace ce?
Sunanta Asiya. Ina so ka yi soyayya da ita. Dan na san irin ku, ko da asiri kuna iya neman yarinya. Wannan wayar ba za ka ji daɗin yin chatting da ita ba. Don haka ga waya ta kamar haka. Akwai hotonta a ciki da kuma lambarta. Duk sanda nake son magana da kai zan kira ka. Idan kuma ina son ganin ka, zan tafi in zo inda kake da kai.
Oho.
Lafiya ka zo ka koyar da ido sai ka ce mai.
Uban ka maye.
Kai ubanka ne mai wannan ka waye.
Da kan alfaji.
Alhaji ya dawo?
Mai cin amana lamarinsa ba zai.
Ta iska. Ana zama ana iskansu kullum kullum a cikin gida.
Kai da waye kake magana ne a falon? Naga kaman ba kowa ne.
Babu kowa.
Wai ina ƙanina ne? Kwana biyu ban sa shi a ido ba.
Kullum ina nan ina waya. Ana nan ana waya zamna ai waya daki. Ba amma haka kuma ana nan.
Waye tambaye ka? Waye tambaye ka? Ya isa ka je ka.
Alkawari, alkawari.
Ya isa, je ka kawai.
Alkawari.
Haba, sai ka ce wani.
Jiya na haɗu da Dr. Bala, ya ce ya ganki a wani restaurant.
Wa?
Dr. Bala.
Dr. Bala?
Ai ni na yi mamaki ma wallahi.
Eh, ai da yake jiya na je gida. Wallahi a hanyar da zan taho sai na ga wani almajiri yana ta jin yunwa. Shine na shiga da shi restaurant ɗin. Na siya mai abinci na zauna ya ci. Amma me yasa da ya ganni bai mun magana ba?
So, wallahi dai ni ma ban sani ba.
Amma dai gaskiya ka gaya mai bai kyauta ba da ya ganni bai mun magana ba. Ka gaya mai ban ji daɗi ba.
To, ni dai wallahi na gaji. Ɗaki ma zan tafi in kwanta.
Mai cin amana lamarinsa ba zai ga daidai ba.
Sai na shigo.
Ashe tana sauyawa asali. Mutum nagari shi ake wa kyawawan zato. Zagon ƙasa sirrin zuciya, yau so na kai wa ɗawainiya.
Kin ma kin gaji yadda ni na rantse da Allah.
To ko dai mu koma.
A kai, a bari, haba dai aka samu waye.
Wa alaikum salam.
Zagon ƙasa ne.
Kadda ya ce min baki tafi ba har yanzu.
Wallahi har na shirya kaga zan tafi, sai na duba na ga wasu kayanka sun yi datti, sai na tsaya na ɗan matse maka su. Shi yasa ban tafi ba.
Allah sarki. Gaskiya na gode wa Allah da ya bani mata irin ki. Yanzu da kanki ka wanke min kaya. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah, amin.
To ni na ga bari ma in shiga sai in ɗan sake shiryawa sai in zo in raka ki mu
Wa a a a a a ka gaji, ka je ka watsa ruwanka ka kwanta ka huta, ni zan je sai na dawo.
Komi duk ke kaɗai za ki yi?
Ba komai wallahi baby, kar ka damu.
To ba damuwa. Ni bari in shiga in ɗan huta.
Allah huta gajiya, sai na dawo.
Zagon ƙasa ne yake faruwa dan na saka kai cikin ɗimuwa. Na biye wa halin zuciya mai sona ta shiga damuwa. Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Ke daga ya wane gari kike?
Zaria. Dama daga Zaria kike? Nan Zaria ai ba nisa. Ba damuwa, ki gama cin abincin sai ki a baki kuɗin mota sai ki tafi ko?
Ma'aruf, ya za mu kaɗa yarinya kuma a ce a yau za a sallame ta? A bari ta wartsake mu ga jikinta tukunna. Idan ya so sai a sallame ta.
To amma dai daga nan zuwa Zaria dai tafiyar da bata wuce ta awa 1 ba. Ha ba da Allah, naira nawa ne zai kai ta Zaria? Ba sai kai ta ba.
Ma'aruf.
Salamu alaikum. Me ke faruwa ne nake ta jin hayaniya tun daga ƙofa?
Wallahi kana ji, a hanyata ta zuwa gida ne wani tsautsayi ya faru na kaɗe wannan baiwar Allah. To kuma yanzu mun kawo ta, to sai Ma'aruf yake ta cewa wai ta gama abin da take a maida ta gida. Mu kuma gashi mun kaɗe ta, ai ya kamata mu bari mu ga yanayin jikin nata sai mu sallame ta.
Ya, ke kuma daga ina kike?
Ni mahaifina ya rasu tun ina yarinya. Mahaifiyata kuma ta samu haɗuwa hankali. A gurin kishiyar mahaifiyata na tashi. Tun da nake ban taɓa cin abinci na ƙoshi kamar yau.
To yanzu in kika ci abinci wanda kika rage sai ki sa a leda sai ki tafi da shi ko? Sai ki je can ki ci.
A'a, duk ku tsaya. Duk ba haka za a yi ba. Wannan yarinyar ku bari hankalinta ya dawo ta samu natsuwa. Idan ta warware, to daga nan sai mu san me za mu yi a kanta. Kai kuma Ma'aruf, ka yi haƙuri. Ƙyale ta, ai in ka ga shi ɗan adam in yana cikin wani hali taimaka masa ake yi.
Gaskiya ne.
Ba wai kawai a cika shi ɗan nan ba, ka gane.
Ba damuwa ya.
Ke kin samu abokin hira wacce za ta riƙa taya ɗan aikace aikace, ko ba haka ba?
Haka ne, kafin nan ta warware in ya so sai mu ga yadda za a yi ko?
Ba dai a son ya da mutum kai tsaye.
Allah ya kyauta.
A dai yi haƙuri, a bar ta ta ɗan murmure saboda sai ta wannan.
Ba damuwa.
Ni zan shiga ciki. Sai kun shigo.
To ba damuwa dai. Yanzu ta gama ci ka ba ta kuɗin motan ta tafi ko?
A dai bata dai zuwa gobe dai haka in ta ɗan murmure dai sai ta wuce.
A yanzun kawai ta wuce.
Zagon ƙasa ne yake faruwa dan na saka kai cikin ɗimuwa. Na biye wa halin zuciya mai sona ta shiga.
Wannan kicin ba na zamani ba ne. Amma ka san ko kicin ɗin baki a gidanmu ya fi wannan kyau ko?
Ai ke fushi nake yi ma da ke. Yau kwanan ki 4 da shigowa gidan nan amma sai ki kai mu magana. Mene miki?
Ni kake ma tambayar me yasa? Kai ka manta da alƙawarinmu ne?
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
To ni yanzu abin da kake shirin yi min ka kyauta kenan. Jibi fi kicin ɗin da ka sa aka kawo mu. To ni yanzu ma ta ina zan fara girki ni da ba abin da na iya?
Maryam, dan Allah ki haƙuri. Na san za ki girki yau ne, shi yasa na ce mata ban da lafiya ba zan samu daman fita ba. Dan Allah dan Annabi yanzu taimakawa za ki ki dan girka iya abin da za ki iya girkawa. Zuwa gobe na miki alƙawarin zan fita. Zan je in siyo littafin da ake yin girki. In yaso sai ki dinga kallo kina yin duk abin da ya kamata, kin ji?
Ma'aruf kenan. Allah ya shirye ka.
Daga ni sai ke sai ɗan ƙanin.
Dakata mana malam. Abin mai haka da kai ba. Bibi da kai wani abu zai shiga tsakanin ba. Idan ma za ka karya alƙawari, ai ba sai dai a kicin ba malam. Sai ka bari in na je cikin ɗaki sai ka bi ni.
To shikenan, na ji ba damuwa. Yanzu ƙarfe nawa kike so in zo?
Idan na bar nan gurin kana shigowa nan ka ga bana nan za ka iya bi na.
Bari dai in sauri in wuce saboda Sadiya ta kusa dawowa.
Zagon ƙasa ne, Zagon ƙasa ne.
Na baki lafiya.
Mai cin amana lamarinsa ba zai ga daidai ba.
Faɗa wa mahaifiyata ta yafe min duk laifukan da na yi mata.
Bayan nan fa?
Sai kuma soyayyar Rahama da ke cikin zuciyata.
Allah ma albarka.
Amin.
Yawwa, to sai.
An ba da ke zami aure. Ku gaya mata cewa ina son ta har yanzu kuma ba zan taɓa daina son ta ba.
Ya ka ji shage. Duk kuɗin da yana rayuwa da abubuwa masu kyau duk ba za ka ci shi sannan ka tafi kiyama ba sai wani soyayyan banza. Dole ku kashe shege.
Babu kai babu Rahama.
Abba, mutuwa zan yi idan ba Rahama.
Ka daɗe baka ɗaya zuciya ka mutu ba.
To sai me, duk ga 'yan mata nan a gari ko ina, ba sai ka canza wata ba?
In ba Rahama ba zan iya rayuwa ba.
Ba wanda bai san Fahad shi ne ya kashe Rahama ba a wannan garin.
Kuma yanzu ba za mu iya yanke wani hukunci a kai ba.
Irin san da nake miki ba zan taɓa iya misalta shi a zuciyata ba.
Rahama taka ce.
Na rantse da Allah da kin kashe min gaɓoɓin jiki.
Kai da yariya ɗin nan ta mutu ba. To shi ma ya tabbatar da ya mutu, kai ba ma shi ba, ga baki ɗaya zuri'arsa. What? Na baka awa 24 da duk inda yarinya ta take ka tabbatar da ka dawo min da ita.
Alkawari ya sai ya kashe min ɗana.
Wai ka kai ni waccan duniyar man da kake ta kirarin cewa za ka yi ni. Me aka yi da wannan duniyar? Duniyar da in ban da zalunci babu abin da ke cikin ta, duniyar da talakawa suke cikin hukuma da bala'i.
Dakata.
Gidan mutanen kirki da masu arziki ake yi wa sallama. Da ku gaggauta ku fita daga cikin gidan nan.
Ai ɗan kuna Rahama ne.
Ai in dai akwai kuɗi ba wata hanya da za a iya zargin ka kuwa?
Aiki na ne fa.
Wallahi sai an kashe ka.
Dakata. Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama.
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi?
Za ka mutu. Mutuwan da baka taɓa tsammani ba.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama suna.
Sama.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Ta sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama sular aure.
Lokacin ki ne yayi, amarya yar amana.
Wallahi idan ka kuskura ka matsa kusa da ni, sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba.
Kina cikin hayyacinki kuwa?
Da hankali na.
Tabbas wani abu ya faru dan ba ke bace wallahi. Bai kamata ki mun haka ba, ni mijinki ne.
Kai har yanzu kai goro ne dan ba mu kai ka daki ba.
Wallahi tallahi zan iya kai kaina.
A lallai da an tafka abun kunya.
Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi?
Ne wallahi zai iya.
Wallahi tallahi.
Rama, na ce wai uban me ya kaki cikin daren nan?
Mata ya aka yi ne? Kawai mai mata ɗauka amarya mu je.
Dan Allah ku yi haƙuri, ni matan aure ce.
Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta.
Wallahi tallahi baki isa ba.
Ko ana dole ne a garin ku?
Abinda nake nufi kenan.
Shi wannan za ka raba shi biyu, shi kuma wannan sai ranar da za a kai ka.
Malam, har me zai sa har sai na raba gida biyu?
In dai ka shanye maganin nan gaba ɗaya, to sai dai a nemo maka wata matar daga waje.
Godiya ce fa. Na ce ba?
Ka ce me?
Rahama, dan Allah ki yi haƙuri saboda na ga auren soyayya mukai ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, yau bana tunani zan iya. Ni kamara?
Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye-sanye, ni mijinki ne, haƙƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani.
Ya za ka tsallake ni ka je ka siya abinci? Ai wannan ba adalci ba.
Yanzu ashe har bakinki zai iya furta kalmar adalci? Na rantse da Allah ba wuƙa ba ko bindiga zaki ɗauko.
Ni matan aure ce, ga mai gidana.
Ke, in zuwa ce miki ni ne mai gidanki.
Idan kalan miji kike yi, za mu biya miki buƙatar ki.
Daren farko.
Ke haƙuri da Allah karki mun fushi, ki yi mani murmushi shi ne shaidar haƙuri. Ni ba ni guna-guni da na laifi ki haƙuri. A so ba a fushi komai jarabawa ce ƙwarai.
Me yasa ki da ke gidan nan?
Jini nake gani a hannunki.
Jini.
Kashe shi kika yi?
Maganinki.
If I catch this guy, wallahi, you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukanki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H Ba Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin, wato Makarantar Ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma dan ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar ƙauye.
Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankalinki haka ni na rubuta na. Hai! Chineke God. Na sai ki faɗa sunan kare da turanci.
Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
One, two, one, two, kick it.
Makarantar Ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Turka-turka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar Ƙauye, abin sai ka gani. Shagwaɓa, karambani, kankamba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar Ƙauye.
Idan na je gida ban sami masu a wurin, to wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lallacin ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar Ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai bada umarni Hajiya Fatima Lamat, bada umarni Dukko Yakubu. Makarantar Ƙauye yana nan tafe.